Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Wani Jinkiri, wallafar Rabi'atu Hanga. A shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce inna ta samu baba da maganar ƙara aure. Ya fi minti 5 bai ce komai ba, kana ya dube ta ya ce, "Inna, duk na ji abin da kika ce, amma kada ki manta ɗaki dai guda uku ne a gidan nan fa. Ɗaya kina ciki, ɗaya ni da Indo, ɗayan kuma yara ne a ciki. Saboda haka idan kin ce ne yau sabon aure, a ina za ta zauna? Kaga Iro, wannan fa umarni nake baka, ka je Tsamiya, ɗakunan da muka baro ai ba duka ne 'yan haya suka kama ba. Ita sai ka kai ta can, lokacin da 'ya'yanta suka samu damar tashi sai ka ɗauko ta ta dawo inda muka bare. Amma maganar aure kam wallahi sai ka yi shi." To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da ranar ba mu samu wani kuzari ba, sakamakon ba mu san wacce inna za ta auro wa baba ba. Gashi mutum ne shi mai haƙuri, cikinmu kowacce da abin da take saƙawa. A ƙarshe dai babu wacce ta san sanda barci ɓarawo ya awon gaba da mu gabaki ɗaya. Cikin barci na ji baba yana kiran sunanmu. A firgice muka tashi tare da tambayar shi lafiya. A gigice baba yake faɗin, "Umman ku ce." Da gudu muka tafi ɗakin umman mu, muka tarar idanta ya kakkaɓe. Dukkan mu kuka muka saka, ganin yadda muke kuka ya sa baba shi ma ya fashe da kukan. A haka inna ta iske mu tana faɗin, "Lafiya? Me ya samu indan ne?" Bayani baba ke mata cewa shi ma yana bacci ya ji tana numfashi. Ba mu samu rintsawa ba har asuba muna kan umman mu. Ana fitowa daga masallaci baba ya je ya samo mota muka tafi asibitin Daura, domin mai motar yana ganin irin halin da umma ta shiga ya ba mu shawarar mu tafi asibitin Daurar. Ba mu fi minti 20 ba muka isa wannan asibiti, likitoci suka amshe ta aka shiga da ita. Daga ni har inna babu wanda ya iya wani magana, bare kuma baba da yake ta shirga kuka. Mun yi kimanin awa 2 sannan likita ya fito yana son magana da baba tare da tambayarsa, ko kun san umma tana ɗauke da hawan jini? Jininta ne ya kai 200, sai ya sauka za mu mata aiki. Baba ya bani umarni tafi gida na je na haɗo abubuwan da za a buƙata na zaman asibiti. Yana shiga gida kuwa su Saude suke tambayar ya jikin umma. Ba su labarin cewa aiki za a yi mata kawai na yi. Saude ta ce na zauna a dafa abinci sai na tafi da shi. Muna zaune kowanne jiki a sanye, Shahid ne kaɗai ke ƙiriniyarsa. Amma ko su Umar suna gefen ɗaki duk sun yi takumi. Jin muryar iya ya sa mu miƙewa tsaye tare da tambayar iya, waye je sanar da ku? Hawaye muka ga tana yi ta shige cikin ɗakin umma. Jin kaɗan baba ya shigo, sai muka ga ana shigowa da makara. A tare muka nufi gurin baba har da haɗa baki muke yi. "Baba, waye ya mutu?" "Sai dai mu yi haƙuri, wanda ya bamu Indo ya karɓi a barsa." Abin da baba ya iya furta mana kenan. Ban sake sanin komai ba sai farkawa ne na iske gidanmu cike da mutane. Ina farfadowa na ga Saude a gefe na, sai kakarmu iya mai gyaɗa. Wani matsakaicin kuka na sanya ina faɗin, "Yanzu umma sai da kika tafi kika bar mu? Me muka yi miki da har kika tafi kika bar mu?" Haƙuri ake ta bani. A zabar na tashi na nufi ɗakin inna, tana zaune da ƙawayenta hankalinta kwance, fura kawai suke damawa suna sha. Shaƙe mata wuya ne ina faɗin, "Inna, hankalinki ya kwanta, kin kashe mana umma, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha." Ta kira ka ƙwace inna a hannuna tana ta kakari. Yan zaman makoki suna ta zuwa yi mata gaisuwa. A ɓangaren babanmu kuwa babu wanda ya zo mana har aka yi sadakar bakwai, aka watse aka bar mu. Washe garin share makoki inna ta je ta samu baba a ɗaki. A kwance a kwance yake baya jin daɗin jikinsa. Amma haka in nake masa maganar bazawarar da ta samu masa. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah, har umman mu ta kai kwana 40 da mutuwa. Ta rasuwar umma rayuwa ba ta mana daɗi, komai ya tsaya mana cak.
Baba baya iya zuwa gona, ko ya je ma za a dawo da shi ya faɗi. Mun shiga matsatsi tare da takura. Abin da baba ya ajiye ya ƙare mana, ya zama na sai kama kaman yadda za mu yi kawai muke yi. Wata rana Asabar muna zaune, wata ƙawata da muka yi makaranta tare ta zo, wacce duk lokacin da muka zana jarrabawar gama secondary school, rabon da na sa ta a idona. Labari take bamu ranar Litinin ɗin nan za a ɗiban ma'aikata a gidan hakimi, domin gwamnati ta aiko da kuɗin da za a raba mutane a matsayin tallafin sayan abinci. To shine ake neman ma'aikata. Farin ciki ne ya lulluɓe mu ganin cewa dama ta zo mana, ko ba komai mun samu abin sawa a bakin salati kafin Allah ya warware mana matsalar da muke ciki. Baba na dawowa na sanar da shi abin da yake faruwa, ya nuna rashin amincewarsa a take. Da ƙyar Saude ta shawo kan sai yarda tare da mana fatan alkhairi. Ranar Litinin da safe muka nufi gidan hakimi, muna matuƙar razana ganin harabar gidan cike da mutane tsaf. Bayan mun share sa'a guda a zaune, sannan wani bafade ya fito tare da sanarwa duk wanda ya haura sama da shekara 40 to ban da su. Tuni na ga mutane suna sulalewa a hankali. Layi muka bi ana ta zaɓar mutane, an zo kan Saude aka matsar da ita gefe, ba a sanya ta a cikin waɗanda za a ɗauka ba. Wani hawaye na ji ya wanke min fuska tare da tunanin yadda za mu yi idan ba a ɗauke mu wannan aiki ba. Tsawar da wani bafade ya yi min ya sa ni dawowa daga hayyacina, na gigita makura gaya. Gashi mutane suna kallo na, bulala na ji an tsula min ana faɗin bar wurin nan. Ƙarasowa Saude ta rungume ni, na sake fashewa da kuka. Hanyar fita waje muka nufa daga ni har Saude, jiki a saɓule. Wani dakali muka hango muka je muka zauna, yana ta tunanin irin halin da muke ciki. Sai na ji kuka yana ƙara taho min. Muna cikin wannan yanayi ne sai wata mota ƙatuwar gaske ta gifta ta gabanmu, har ta wuce sai kawai ta dawo inda muke. Na ga an ƙaraso wajenmu a zaune muke, sannan muka miƙe tsaye. Wani mutum ne fari wanda shekarunsa za su kai 70, sannan yana da farin gemu a fuskarsa. Shadda ce a jikinsa ruwan toka, sai rawani wanda ke naɗa a kansa. Me ya same ku kuke kuka kuma? Ganin ina so su hannu ne yasa idonsa ya kai kan hannun nawa, ya hango shatin bulala a kai. Wannan karan cikin ɗaga murya yake magana. Waye da keke? Ganin ba mu da niyyar magana yasa aka tasa ni a gaba, na je na nuna wanda ya dake ni. Tuni fadawa suka shiga cikin taitayinsu. Mun samu nasarar samun aiki a gidan hakimi, amma ba guri ɗaya ba, Saude an nufi wani guri da ita, ni kuma cikin gida aka nufa da ni tare da wasu matasa mu uku kenan. Kai tsaye wani katafaren falo aka kutsa da mu, wanda banda sanyin AC babu abin da ke tashi a cikinsa, sai kuma talabijin wadda tashar Larabawa suke dansewa. Wata mata ce ke zaune a cikin falon wadda in za a kiyasta shekarunta za ta iya kaiwa shekara 56 zuwa da 7. Baka ce amma ba ta da ƙiba kuma ba wani kyau ne da ita sosai ba. Amma kasancewarta cikin hutu yasa ba za a iya gane muninta ba, domin kuwa fatar ta yi luwai-luwai tamkar ta jaririya. Kayan jikinta kaɗai ma abin kallo ne. Lokacin da muka isa falon waya take yi, akalla ta kai wajen minti 5 muna jiranta. Kana ta katse wayar cikin risinawa, bafadan da ya kwaso mu ya dukar da kai yana mata magana. Ranke daɗe, waɗannan su ne mutanen da kika ce a tsinto miki, don kaf gurin babu wanda ya fi su kyan gani. Ganin yadda take shan kamshi ne yasa na jinjina kai. Magana take yi amma mu kanmu da muke zaune a falon ba ma jin abin da take faɗa. Kalmar ƙarshe kawai na ji wadda take cewa da shi tashi ka tafi. Wayarta ta sake ɗauka karo na biyu. A zuciyata nake cewa ita wannan ba ta gajiya da waya ne? Wannan karan ba mu ji me take cewa ba, amma dai falon ya yi tsit daga mu har ita babu wanda ya sake cewa ƙala. Muna cikin wannan shiru ne muka ji wani taku, alamun ana shigowa. Ina waiga ido na, na yi ido huɗu da wata mata wacce za ta kai shekara 30. Mafara ce kal, amma siranta tamkar rake haka take. Ba tare da yin sallama ba kai tsaye kujerar Hajiya ta zauna, ta samu guri ta zauna tana faɗin wash, na gaji wallahi. To me kika gaji haka? Kin ji ki Hajiya da wata magana, sai na yi wani abu zan gaji? Ko bari barin su kaina da Suraj ai ya ishe ni. Na yi mamakin yadda take wa wannan matar magana kai tsaye tamkar sa'ar ta ko wata ƙawarta. Mu dai muna zaune a nan an jibge mu kamar kaya, sai zare idanuwa muke yi, babu wanda ya sake bi ta kanmu. Sai da suka gama hirar su, kana matar ta shigo daga baya ta kai hankalinta kanmu, sannan muka ji tana faɗin, Hajiya waɗannan fa tunda na shigo na gansu. Au, ni na manta da su ma, hakimi ne kin san shi da kwashe-kwashe, yasa aka yi shela wai zai zaɓi ma'aikata. Ma'aikata kuma? To waɗanda ake da su kuma fa? Wai sun tsufa suna buƙatar hutu. Kowa ya ce masa talaka na buƙatar hutu? Kai shi ma dai baba ya cika rigima wallahi. Kai ba gwamnati ba, ba komai ba, ni ba na son irin abun nan wallahi. Wasu wasa fa.
Sa'ad irin halinsa ɗaya da baba. Ai hakimi dan dai ina taka masa birki ne. Ai ba ma wasa-wasa ba, irin halin nasu ɗaya ne. Ai in dai Sa'ad ne, dan dai mun fi ƙarfinsa ne kawai. To Hajiya, su kuma waɗannan da kika sa aka kawo miki, me za su yi miki? Naga kina da 'yan aiki enough. Ni fa ku na ɗaukarwa, dan na ga komawar ku sabon gida ya matso. Shine na ce bari in tsinto muku su. Kai Hajiya, amma kin kyauta min, dama ina tunanin yi wa 'yan biyu magana ta fara nema min. Kamar daga sama muka ji Hajiya ta yi magana ta ce ku tashi ku je waje, zan kira ku anjima. Tare muka fito da mazan nan, ɗaya daga cikinsu yana ta kunkunai. Wai shi mai kuɗi yanda Allah ya yo shi ba shi da mutunci ne? Daga su har 'ya'yan nasu ba su da mutunci. Yanzu ku dubi yanda wannan yarinyar take wa matan nan magana. Da talaka ne yayi, yanzu za su ce ba shi da tarbiyya. Amma idan nasu ne sai ka ji suna cewa waye waye. Da yanda muke tare da shi ne na ji yayi mishi magana yana faɗin a Tasi'u, ka rufa mana asiri tunda mun samu an ɗauke mu, kada ka je su ji ka su ce sun fasa. To ba sai su fasa ba, Allah ai zai ba mu wani gurin. Jin ƙarar taku ce ta sa Tasi'u yin shiru tamkar ruwa ya cinye shi. Dariya Jibrin ya fara yi masa yana faɗin, ashe duk kuri ne. Baiwar Allah kin bar mu muna ta hira baki ce komai ba, kuma baki faɗa mana sunanki ba. Murmushi ne kana na ɗago kaina na ba su amsa a taƙaice na ce sunana Sa'adatu. Sa'adatu sa'ar mata, gidan da ba sa'a ba sa'a. Ni kuma sunana Tasi'u, wannan kuma sunansa Jibrin. Ina da aure da 'ya'ya biyu. Shi kuma Jibrin gwauro ne bai ajiye ba, kuma babu wanda ya ajiye shi. Hira muke ta yi tare da su sama-sama, ina ba su amsa. Su matan suna yin hira har suka gaji, domin Jibrin ma barci ya kwanta yana yi. Muna zaune a gurin har rana ta riske mu. Tunani kala-kala, wata zuciyar tana ce min in yi wucewa ta in tafi, yayin da wata zuciyar take ce min ki duba halin da kike ciki. Hawaye suka biyo min ta idanuwa na na sa hannu na share. Daga gurin da muke muka ji ana magana. Subhanallah, ya kuka zauna a rana tana dukan ku? Wa kuke jira? Tasi'u ne ya ba da amsa da faɗin daga sashen can aka ce mu jira a nan. Kai ta girgiza tana faɗin ku shigo nan. Banda wulaƙanci ta ya za a shanye mutane a rana kamar kaya? Falon muka kutsa kai tsaye, tashin ƙamshi da sanyi, muna ƙoƙarin zama a ƙasa ta ce mu hau kujera. Wata matashiyar yarinya ta kira ta ƙaraso tana faɗin Hajiya gani, je ki ɗauko waɗannan yaran abinci ki haɗo musu da lemu. Yarinyar wacce aka kira da Shukura ta kalle mu. Hajiya dama gurinki suka zo? Tun ɗazu na gansu fa da na dawo daga makaranta a zaune. Aƙalla za su yi awa 3. Ƙaramin tsaki ta ja wanda ya nuna ɓacin ranta. Ko ɗaya Shukura, ba gurina suka zo ba wallahi. Na je jawo ƙofa ne na gansu a rana. Shi wancan ma yana barci. Da alamu daga sashen Amina suke. Abinci aka kawo mana wanda ya sha naman kaji zuƙu-zuƙu sai lemon roba mai sanyi. Kallon abincin nake idona ya kawo ƙwalla na tuno ƴan uwana, hawayen da na share ne yasa Hajiya kallo na tana murmushi. Yata, ya dai kike yin kuka? Duk halin da kika shiga ba kuka ya kamata ki yi ba. Ki riƙa ambaton Allah, Ubangiji shine zai cece ki. Dan kuma na duniya yana ƙarewa banda rahamar Allah. Ke dai ki ji tsoron Allah duk inda kika je, ki riƙe haƙuri da juriya, sannan amana ita ce ke fidda ɗan adam duk inda ya je. Nasihar da Hajiya ta min na samu nutsuwa, na zauna ina cin abincin cikin nutsuwa. Tasi'u kuwa da Jibril har sun take cikin su suna shan lemu. Ƙarar turo ƙofa ne ya sa muka waigo ga baki ɗaya. Matar da muka je sashen ta ce ke huci kamar zakanya, kowa ya kalle ta ya san ranta ɓace yake. Hajiya Kubura, ban san shishigi a rayuwata fa. Ke kuma na kamar kina son ki shigar min rayuwata fa. Cikin murmushi Hajiya Kubura ta kalle ta tace Amina, shishigin mene miki? Kin fi ni sani. Na ce waɗannan yaran fa ni ce na ɗauko su aiki fa, amma saboda munafunci kika shigo da su sashen ki, kina ba su abinci, wato za ki haɗa baki da su a cuce ni. To wallahi na fi ƙarfin ki, kuma na fi ƙarfin makircin ki. Dariya matar take mata, ita kuma sai zage-zage take yi, sai da ta gamsu sannan ta kalle mu. Ko kuma munafukai, kun zo za a siye ku ko? To ku je wadda ta baku abincin ta baku aikin. To ki je mana, ai ba ke kaɗai ke da gidan ba, bare ki ce ba za ki ba su aiki ba. Tana kaiwa bakin ƙofa ta dawo. To baki isa ba, ku tashi ku shige munafukai, ai ni ce na sa aka kawo min su. Ta samu a gaba muka wuce tana farfaɗan duk abin da ya zo bakinta. Wani sashe daban aka nufa da mu, wannan karan ba inda muka fara zuwa ba ne. A zaune muka iske ta tana kallo, muka gaishe ta a karo na biyu ta amsa. Yauwa kun ƙaraso? To abin da nake so da ku, tunda ke kaɗai ce mace, aikinki ya fi nasu saboda akwai girki, shara da wanke-wanke, sannan kuma babban dalilin ɗaukan ki Akwai yaro na Sajid, ba shi da lafiya sosai, suna Indiya shi da baban shi ganin likita. Idan suka dawo ke ce zaki kula da shi, kai kuma kai ne zaka riƙa mata wanki da aikin gida. Sannan kai kuma kai zaka rinƙa yi mana gadi. Kuma daga gobe za ku fara ayyukanku kafin mu koma sabon gidanmu. Ƙarfe 6 muka nufi gida duk a gaje. Share falo da ɗakunan gidan kaɗai aiki ne, saboda ko ina gidan datti ne, tamkar ba taɓa sanya tsintsiya a gidan ba. A gida na iske Saure ta daɗe da dawowa, a nan take bani labarin rabon abincin da aka ɗauke ta. A gaje ne sallar magariba kana na zauna zaman cin abincin da Saure ta taho mana da shi daga gidan hakimi. Washe gari da sassafe muka kintsa, Baba da Umar za su tafi gona girbi, sai da suka kawo mu har ƙofar gidan hakimi sannan suka wuce gona. Mu kuma muka shige cikin wannan gida. Lokacin na iske Jabir ya zo. Tasiu kuma ya fara wankin da ya fara bai ƙarasa ba jiya. Aƙalla kayan za su kai kala 20. Bawan Allah ya zage yana ta gurzar wandan jins. Ni ma ina shiga na iske nawa aikin kicin ne na nufa, ganin ban ga ruwa ba ya sa ni fitowa. Wani yaro na gani ya kunna talabijin yana kallo cikin ƙasa da murya na yi masa magana. Kai, dan Allah ina zan samu ruwa? Bai mun magana ba sai da na sake maimaita tambayar da na yi masa. Sannan ya ɗago idanuwansa cikin harara. Ba sunana kai ba, sunana Siraj wanda babana ya raɗa min. Muddin kika sake ce min kai, to sai na cire miki haƙura. Mamaki da al'ajabi suka dirar min ganin yadda Siraj ya bani amsa tamkar yana magana da sarisa. Wata zuciya ta ce min, kar ki mamaki, kin manta yadda babar tashi take wa babar ta magana? Ai barewa ba za ta gudu ɗanta yayi rarrafe ba. Allah ya sawaƙe kawai na iya faɗa na nufi hanyar waje. Kai tsaye sashen Hajiya Kubura na nufa na iske ta. Shukura na biya mata karatun Alƙur'ani. Abin ya yi matuƙar burge ni ganin 'yar shekara 60 ta zauna jikarta 'yar shekara 9 tana biya mata karatun Alƙur'ani. Da a ce iyaye za su yi koyi da irin halayyar Hajiya Kubra, to da babu shakka jahilci zai yi ƙaranci a duniya. Suna gani na suka yi murmushi na gaishe da Hajiya Kubra. Shukura ta miƙo min hannu muka gaisa. Jim kaɗan na kalli Hajiya. Hajiya, don Allah, Shukura za ta nuna min famfo da kuma yadda ake amfani da abin girki? To shikenan ki je mana. A kicin ne Shukura ta nuna min yadda ake amfani da abubuwa tare da faɗa min sunan komai. Har doya ta taya ni ferewa. Muna cikin aiki ne ma Siraj ya shigo kicin ɗin yana hura hanci. Ba mu bi ta kanshi ba. Shukura na min hira. Tsaki muka ji ya ja, aikin banza, ko me ya kawo mutum ɓangaren mu oho. Ba tare da ta kalle shi ba ta furta cewa, yaro wallahi kai mun rashin kunya da kuwa za ka yi, ka san hali na sarai, ni har babar kuma ba ƙyale ta ne ba bare kai. Sume sume ya sa kai ya fice, ni kuma yana dariya. Ganin kalma ɗaya da aka faɗa masa ta sa shi jin tsoro ya fece. Muka kammala aikin mu har mofin Shukura ta koya mini. Ina ta mata godiya ta tafi. Ina zaune a falo jiran matar gidan amma shiru. Ganin har 10 ta yi ya sa na fita na nufi sashen Hajiya Kubura. Wannan karan ita kaɗai na riska a falo. Tana gaina ta saki murmushi. Hira take min da labaran abubuwan da ke faruwa a Palestine na yaƙe-yaƙe. Tausayi ya cika min zuciya ta ganin ƙananan yara babu iyaye. Mun jima muna hirar kana Hajiya Kubura ta kalle ni. Sadatu, ki yar nan garin ce? Ina mamanki kuma ina babanki? Kai na ɗaga mata na bata amsa da cewa umma na dai ta rasu Hajiya, kuma da rasuwar ta duka duka ba a fi kwana 50 ba. Babana kuma ya gamu da hawan jini sakamakon rasuwar umman tamu, amma yanzu ya warke har ya tafi gona. Labarina na kwashe na baiwa Hajiya Kubura kaf. Ta tausaya min matuƙa, ba kamar ma Umaima da ta ji labarin fyaɗen da aka yi mata. Kana ta ji manta abin sosai. Shukura ta fito daga ɗaki, abin da ta kawo Hajiya tare ta zuba mana tana ci. Funkasau ne da miyar taushe, ya sha tantakwashi da naman shanu. Ana man bismillah na zauna na fara ci. Muna ci muna hira da Shukura. Hajiya Kubura ta kalle mu. Kuna ta surutu duk shedan ya kwashe muku abincin ko? Dariya muke ta yi wa Hajiya har muka kammala. Na taya Shukura kwasar kayan muka nufi kicin. A kicin ne na kalli Shukura tare da tambayar ta, Shukura, amma Hajiya kakarki ce ko? Murmushi ta yi tare da bana amsa ta ce, eh kakata ce, domin ko kishiyar kakata ce, saboda haka ba da kakar da ta fita. Cikin rayin fahimta na kalli Shukura, kenan matan hakimi uku ne? Wannan karan kai ta girgiza mun tana faɗin, a matan shi biyu ne, Hajiya Kubura da kuma Hajiya Amina. Wacce ta ɗauke ku aiki ita ce kakata, wato Hajiya Amina. Na shiga ruɗani matuƙa domin idan ban manta ba ranar da Hajiya Amina ta zo tana wa Hajiya Kubura tijara, na ji Shukura na faɗin Hajiya da ma ki bar ni da ita. Dafa na Shukura ta ce kin ruɗe ko? To mu je ne miki bayani ta yadda zan wayar miki da kai.
Ɗakin Shukura muka nufa, ta zauna a gado, ni ma na zauna, ta fara bani labari kamar haka. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.